To fa wata sabuwa an yanka ta tashi, yanzu-yanzun an saki bidiyon tsiraicin wata jarumar TikTok mai suna Armani. Ita dai wannan budurwa yarinya ce ƙarama wacce bata kai ma shekaru 18 ba, amma irin abubuwan da take yi, ko matan aure da zawarawa da manya-manyan 'yan mata wanda suka shekara 20 zuwa 30, lalle ba sa yin shi a kafafen sada zumunta. Domin ko da wani lokaci irin waƙoƙin da take hawa da irin raye-raye wadda take yi, wannan abubuwa ne wanda ba su dace ba. To amma ko da wani lokaci dama idan baka bi hanya mai kyau ba, to dama irin hanyar da ka biyo, to 'yan kallon ka za ka samu daidai da kai, su ma irin wannan hanya za su biyo. Ko da wani lokaci da dama za ka ga a shafukan sada zumunta akwai malaman addini wanda su abin da suke shine ko da wani lokaci su yi wa'azi a bi Allah, a bi manzon Allah, a bi uwa, a bi uba. Akwai kuma wanda su dama a shafukan sada zumunta abin da suke koyarwa shine zalla iskanci, ba wa'azi suke koyarwa ba. To ita dai wannan budurwa Armani lalle ta yi kama da abubuwan da take yi, irin wanda Murja Ibrahim Kunya take yi, irin wadda Bili take yi, irin kuma wadda Sadiya Haruna take yi, wanda irin waɗannan 'yan mata a kafafen sada zumunta masu yin abubuwan da ba su dace ba lalle suna da dama, musamman a shafin TikTok. Wasu ma in ka san su lalle, wasu baka san su ba. Abin da zai baka haushi, wasu ma za ka ga cewar musulmai ne, wasu kuma dama kiristoci ne ma, ba ma za ka iya ganewa ba, tunda dai suna magana da Hausa, kai za ka ɗauka 'yan uwanka musulmai ne, amma kuma lalle a zahiri ne kake ganin su musulmai, a baɗini amma kuma arna ne. To shi yasa ko da wani lokaci yanzu 'yan damfara ko ta wani ɓangare akwai su, akwai su a zahiri kamar yadda ka sani, sannan akwai su a kafafen sada zumunta, inda ko da wani lokaci za ka ga irin waɗannan 'yan mata wanda suke bayyana iskanci ƙuru-ƙuru, su sa kaya su ta juye-juye, su juya gaba su juya baya domin neman kwastoma. To lallai wani lokaci sukan samu daidai da su, inda kuma sukan haɗe gatari wanda a ƙarshe kan tsaya musu a wuya, su rasa yadda za su yi su fitar da shi, wanda a ƙarshe ko an je asibiti wannan gatari ba zai fita daga wuyansu ba, wanda a ƙarshe shi kenan sai dai a yanke wannan wuya, kuma da an ci ran an yanke wuya to kai ka san mutuwa za a yi kenan. Abin da ke faruwa shine irin waɗannan mata sai ka ga mazaje sun kira su inda za su dinga tura musu miliyoyin kuɗi, wani miliyan 2, wani miliyan 3, ya danganta da yanayin ƙarfinsa, wani 50,000 haka 100,000, bai san ki ba, bai ki san shi ba, ba ki taɓa ganin sa ba, sai dai turo hoto ya turo miki mai kyau, ke ma ki yi hoto mai kyau ki tura mishi, haka za ku dinga soyayya ta ƙarya. Wani sai ya daɗe yana kashe miki kuɗi, daga baya kuma sai ya nemi lallai yana buƙatar wasu hotuna wanda ba su dace ba. Idan ke kuma Allah ya sa rayuwarki dama kin riga kin saba da rayuwa irin ta awaki da tumaki, kuma kwakwalwarki irin ta kare ta doki da za alade, to a ƙarshe kuma sai ki ɗauki irin wannan bidiyo ki tura masa. In bankin kin tura masa ya riga ya shiga wayarsa, to daga baya fa shikenan sai ya ce to lallai fa yanzu wannan hotuna da kika tura mai ya riga ya samu babban jari, duk kuɗin da yake kashe miki dama ya riga ya lissafi, yanzu kuma a hankali a hankali zai dinga tatsaki wannan kuɗi su dawo, sannan kuma har da ribansa. In kin je kin ce bari ki kai ƙara ofishin 'yan sanda, na farko a ke asirinki ya riga ya tonu, a ƙarshe can a wajen 'yan sandan ma a nan wasu za su fara neman ki da iskanci. Kowa dai ya san yadda ƙasar nan tamu take, wani lokaci za ka ga mai wa'azi kar a abu, sai ga wani lokaci shi ake fara kamawa yana aikata irin waɗannan abubuwa. In kuma kin shiru lalle duk abin da kika mallaka sai ya ƙare, sannan in kika sake ma har sata sai kin je kin yi domin dai ki samu ki tura mishi wannan kuɗaɗe dan kai saki wannan bidiyo a kafafen sada zumunta. To tun wuri idan ka san cewa lalle ba ka sanya abin kunya, to wannan abin kunya to kar ka kuskura kai ma ka aikata shi. In kuma ka riga ka aikata shi, to ka nuna kawai ka yarda da shi, ko da ta ce lalle kun samu irin wannan saurayi ya ce zai saki irin wannan bidiyo a kafafen sada zumunta, kawai sai ki ce lalle kin amince ya saki bidiyon ba wata matsala, tunda dai an riga an yi shi, ai ba abun gudu ne ba. To in ya ga haka shi da kansa kila zai iya haƙura ba zai saki wannan bidiyo ba. Amma wani lokaci idan kin karɓi miliyan 10 hannunsa, to shi sai karɓi miliyan 100, duk abin da kika mallaka sai ya ƙare. Wasu ma za ka ga wani lokaci har da bashi suke ci, to amma kuma a ƙarshe su rasa yadda za su yi ma wani lokaci su tura ma wannan saurayi kuɗi, wannan a ƙarshe dole su fito su bayyana cewa ga abin da ke damun su. Inda a wani lokaci idan an gaya ma 'yan sanda akan iya tracking a samu a kama irin waɗannan mutane domin a samu a raba su da waɗannan hotuna a kuma taƙaita wannan abu. Wani lokaci kuma za ka ga wanda zai wannan abun za ka ga ba ma ɗan Najeriya ne ba, yana wata ƙasar daban, wanda ko da an gaya ma 'yan sanda za a yi tracking a ga lalle yana wata ƙasar da zuwa a kamo shi ma hakan yana da matuƙar wahala. To kaga kuwa Tun wuri, kar mutum ya sake ya abin da ya san ba shine ba. Kamar yadda kuka sani ne, ko da wani lokaci akwai mutane irin su Dr. Usaini Kano, wanda kowa san malamai ne na shafukan sada zumunta. Duk wanda suka ga yana wani abun da bai dace ba, za ka ga sun fito sun gaya masa gaskiya: wani irin abubuwan nan da kake, lalle ka daina yin su, abubuwa ne mara kyau. To amma abin da zai baka haushi, sai ka ga wayannan malamai masu ƙoƙarin faɗakarwa, sai ka ga 'yan shafin TikTok ɗin nan suna fitowa suna zagin su, suna la'antar su, wai dan sun fito sun gaya musu gaskiya. Kuma yau dama mai son ka shine zai gaya ma gaskiya. Yau ko ya kake da mutum, in dai bai gaya ma gaskiya, to lallai baya ƙaunar ka. To barantana kuma har ka samu wanda zai fito ya dinga faɗakar da kai akan ka gyara rayuwarka, domin ko da wani lokaci ita rayuwa ba yau ake dubawa ba, gobe. Yau duk bidiyon da ka riga ka sake shi a kafafen sada zumunta, sai shekara 1000 yana yawo bai goge ba. Amma kwandala ma duk abin da za ka yi, ka yi shi ba a ɗauki bidiyo ba, wanda da zaran ka mutu shikenan, wannan abin ya riga ya kwaranye. Yanzu idan ba ku manta ba, a kafafen sada zumuntan nan akwai wanda sun mutu lalle sama da shekaru 10, amma da ke sun ɗauki bidiyoyi, bidiyoyin har yanzu suna nan. Wasu za ga malaman addini ne, bidiyoyin alheri suka ɗauka, bidiyoyin nan alheri na nan. Wasu kuma za ga karuwai ne, sun ɗauki bidiyoyi wanda ba su dace ba. Yanzu haka kuma bidiyoyin suna nan, har yanzu ana taɗa su a kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai irin arnan nan wanda suke yin bidiyoyin batsa, aka samu ɗaya daga baya ta karɓa addinin Musulunci. To amma kuma irin wannan bidiyo da ta yi wanda ba su dace ba a baya, bacin ta musulunta aka ɗauko wannan bidiyo aka ci gaba da ya matsi da su. To kaga ko da wani lokaci tun farko da ce lalle kafin ta musulunta Allah ya sa bata irin wayannan abubuwa ba, to kaga da shikenan. To amma yanzu kuma tun ta sa an musulunta, lalle wannan bidiyo sai a dinga zakulowa a dinga yawo da su. Gashi dai kowa san cewa wannan abu ba abu ne mai kyau ba. Kuma abu ne zai baka haushi shine irin wanda za su fito su ci gaba da yawa da wannan bidiyo, arna za su yaɗa bidiyon nan, musulmai za su yaɗa bidiyon nan. Ita kanta yanzu wannan yarinyar Armani, wannan bidiyo nata yanzu haka za ka ga za a dinga tallar shi a kafafen sada zumunta, inda za a dinga siyarwa. Kuma za ka ga musamman irin waɗannan bidiyoyi na 'yan matan TikTok an sha sa musu da dama. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba su 'yan lokuta duk sun irin wannan bidiyo, inda a wannan lokaci 'yan lokuta ta fito ta fashe da kuka ganin ana ta yaɗa wannan bidiyo nata, kuma ana ta cinikinsa ana siyarwa, wanda kuma za ka ga wani yana karɓar 1,000, wani yana karɓar 2,000. Za ka bi shi ta wasan ya tura maka irin wannan bidiyo, yana ta karɓar kuɗinsa. Abin da ke faruwa kenan, shi wanda ya bidiyon yana cikin ɓacin rai, shi kuma wanda ke da bidiyon yana siyarwa, shi kuma yana farin ciki kullum yana karɓar kuɗinsa. To amma da ce wannan 'yan matan TikTok lalle suna jin gargaɗin su Dr. Usaini Kano, to lalle da irin wa'annan abubuwan da suka yi da tun farko ma da basu fara ba, da sun kiyaye. To amma kuma rashin kiyayewa lalle shine ya ja musu, tunda ita kanta yanzu wannan yarinyar Armani lalle bata wuce a kama ta a zane ta ba. To sai dai matsalan ba sani ba yanzu irin wannan abubuwa take, shin tana gaban iyayenta ne ko ba gaban iyayen take ba? Kaga ba sani ba. Shin kuma yarinyar nan musulma ce ko ma kafira ce? Kaga yanzu duk ba za ka sani ba. Kai dai ga mutum kawai a social media. Ita matsalar social media, za ka ga mutum idan gidansa yana ƙarshen duniya ne, in ya saki bidiyo lalle duk a inda kake kai ma za ka ga wannan bidiyo nashi. Kai dai za ka ga mutum baka san daga inda yake ba. Wanda saɓanin da dai idan mutum ya san shahara ka a duniya, sai dai shiga harkar fim ko kuma yana aikin gidan talabijin sannan ya shahara. To amma yanzu Allah ya kawo mana zamani TikTok kawai ɗin nan, yanzu idan ka buɗe akwai irin bidiyoyin da in ka sake su cikin awa 24 duk duniya kowa zai san ka. Bidiyon nan zai zagaya shiga duk inda ake so. Musamman a ce lalle yanzu ka buɗe kafafen sada zumunta, ka fito kana zagin manyan-manyan 'yan siyasan ƙasar nan ko sarakunan ƙasar nan ko kuma wasu daga cikin jaruman fim, to in Allah ya so yadda, in dai zaka fito kana irin wannan rashin mutunci, to dandanan duniya ta san ka, tunda ba abun alheri kake yi ba. Amma idan wa'azi kake kira kake yi kullum, kana kira abi Allah abi manzon Allah, za ka ga babu mai kallon bidiyon ka, saboda mutane ba shine gaban su ba. Amma ko raye kake yi wanda ba su dace ba, kana abubuwa wanda suka saba ma ka'ida, to za ka ga lalle ana bibiyar ka, ana kallon ka. Domin yanzu musamman shafukan sada zumunta, za ka ga duk wani abu da ba mai kyau ba shi mutane suka fi kallo. Yanzu ku duba gani, wani yaro da ya bayyana a jihar Kano, inda yake wanka da kwata, yake wanka da gawayi. Kuna ganin wannan yaron yadda ake kallon bidiyon sa duk duniya lalle, inda kuma ba a taɓa samun wani yaro da ya zo ya tashi a TikTok kamar sa ba. Kuna ganin ba fa abu ne mai kyau yake yi ba, amma ga malamai nan wanda suke koyar da wa'azi, wani sai ya ga tunda yake sa bidiyo lalle mutum 50,000 ba su taɓa kalla ba, amma sai ga wannan yaro lalle lokacin da ya sa bidiyon sa sama da mutum miliyan 100. Kuma ka diba ga wani rashin hankali, aka samu wani mahaukacin attajiri a Kano har ya biya ma yaron nan maka, wanda ga malaman addini nan kullum suna fitowa suna bara, suna son mota wanda za su dinga.
Dinga zuwa suna da'awa da ita a ƙauyuku, a dinga musuluntar da Kiristoci, suna dawo addinin Musulunci, amma sun nema sun rasa. Sai ga wannan yaro wanda ya haukace yake wanka da kwata, aka ɗauki kujerar Maka aka bashi, sannan aka sai mishi manyan wayoyi, aka ma iya shi alheri mai dama, wanda kuma kaga irin wannan da ake yi shi ke ƙara ƙarfafa musu gwiwa lalle matasa su ci gaba da yin wannan abubuwa, duk da abubuwan ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda zai iya cutar da rayuwarsu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kaga na raba ka, na raba ka da kiran 'yar mutane ka ce wai ku yi video call ka samu relief. Kaga ba ka san halin munafurcin mata ba. Mace ne idan ka kira ta video call, eh, za ta yadda, tunda dai budurwanka ne, zaka gama sake jiki, ai wannan ba komi, wa mutuwa ya tashi, a norms ne. Kaga ka daina kiran ta video call, ko kuma ka ce, "A baby, bara na tura miki, ke ma ki tura mini." Duk wallahi suna saving, suna ajiyewa a wayansu, suna recording. Kaga ku fita daga harkan wayannan matan da kuke kiran su video call saboda neman araha. Ku ce ba za ku je hotel ku kama ɗaki ku haɗu da mata ku biya buƙatan ku, hankalin ku ya kwanta ba, sai dai ku laɓe a cikin ɗaki ku dinga cewa, "Baby, dan tura min, baby, a'a, bari mu ɗan yi video call." Bai kana sake da baki kana video call da ita, tana recording ɗinka. Kafin ka hankara, bangam, ta cika wayanta da recording ɗinka. Kaga na raba ku, kun ga na raba ku. In kun bi shawara na kun ɗauka, in ba ku ɗauka ba za ku gan ku wataran a intanet. Wallahi tallahi suna recording ɗinku, wallahi tallahi suna recording ɗinku. Ka gama sake baki, kai wai ganin neman araha, garin neman araha, kai ba ka je ka cire kuɗinka ka kama hotel ka kira yarinya ku je ku haɗu ku biya wa kanku buƙata ku watse ba. A'a, sai dai ka makale a cikin ɗaki ka ce, "Baby, bari ɗan kira ki video call in ɗan samu relief, in yi wanka in fita kasuwa. A'a baby, ɗan tura min hoton breast ɗinki, wa mutu wa tashi." Ita ma ta lallaɓe ka ta ce turo mata hoton ka. Kai kuma da yake wawa ne, sako tumaki ballo jakai, sai ka tura mata gabaki ɗaya kanka, sai ka tura mata gabaki ɗaya kanka, kominka da fuskanka za a gani. Shikenan kuma yarinya ta samu evidence a hannunta, baka isa ka mata wani abun ba, tana da kai a wayanta. Kai kana can kana sake da baki, wanda wallahi in baka yi a hankali ba, idan ka zo ka fara neman wata ta sani, ta nan ne za ku samu matsala. Tana kama ka, bar ganin ta tambaye ka kuɗi baka bata ba, ta ce ka mata wa'insu abubuwan ka ƙi ka mata, ka ci banza ka zauna lafiya. Wallahi dumo kana fara neman wata, a irin kalan kishi namu na mata, kana fara neman wata hankalinta zai tashi, kwakwalwanta zai birkice saboda kishi. Ka san mu mata muna da kishi, saboda kishi hankalinta zai tashi. Shikenan ta ciro wannan bidiyon, za ta ciro wannan bidiyon da take ajiye da shi ɗin, ta gama recording ɗinka baka sani ba. Ka je ka kama hotel, ka ɗauki yarinyan ka, ku tafi ku je ku yi iskancin ku. Ka daina labewa a cikin ɗaki da ɗan basilin ɗinka a hannunka da dai sauransu, ka ce wai, "Babe, bari in kira ki video call in ɗan samu relief, in tafi kasuwa." Ka daina, wallahi recording ɗinka ake. Suna recording, na gaya muku, suna recording. In kun ji da kunne biyu, bismillah, in ba ku ji kun shi kenan. Wallahi suna recording ɗinku. Kafin ka ce kwabo, sai dai ka ji ka bagam a social media an yayata ka. In kun ɗauki shawara na, kun ɗauki shawara na. In ba ku ɗauki shawara na ba kuma shi kenan. Amma wallahi kai gigin cire komi da komi ka nuna ta yi recording ɗinka, sunanka sorry, sunanka sorry. Kuma ko cika wata za ta iya nunawa, sunanka sorry. Ai yadda kuke ji kuma ba ku da sirri, kuna da baki, za ku iya gaya abokinku, "Ai budurwana mun yi kaza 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 da ita." Haka mu ma mata ba mu da sirri, bakin mu takwai. Shi yasa ma yawanci ake snatching din samarin. Kin je kin gama zagewa, kin faɗi sirrin saurayinki, yana miki kaza, yana miki kaza, ita kuma hankalinta ya tashi, sai ta tafi ta je ta ɗanɗana shi. Shi yasa baki na alaikum, ni da saurayina, baki na alaikum. Na ji daɗin kayana? Ni ban ji daɗin kayana ba. Ni ba ruwana da gaya wa saurayi ga taste ɗin saurayina. Ina gaya miki taste ɗin saurayina, zaki bi min saurayi. Da haka na jira kana ni an min haihuwa ɗaya horon wani waje, bara ƙara na biyu ba. Yauwa. Ku ji da kunnen basira, ku daina video call da 'yan matan ku, wallahi suna recording ɗinku. Sai kun je kun fara neman wa'insu matan, in kun ɗaga musu hankali su ciro bidiyo. Yauwa, na gaya muku. Shi fa yin ciki a soyayya ba zunubi ba ne. Dan saurayinki ya lallaɓe ki, ya fita da ke.
Kun je kun yi ciki da shi, ba laifi ba ne. Akan yi ciki sau ɗaya, a yi ciki sau ɗaya, a yi ciki sau biyu, a yi ciki sau uku. Duk ana cirewa kuma a zo a yi aure. Kuma cire cikin nan ma dududu minti nawa ne. Yanzu kama da aka waye aka ci gaba, ba allura za a je a miki ko a baki ƙwaya ki sha ba. Zuwa za a yi aje a miki wani aikin da ma ba za ki san ma kin cire ciki ba. Saboda akwai wata ƙawata da ta yi ciki da saurayinta ya kai kusan sau huɗu. Amma a yanzu haka ya aure ta har sun haifi 'ya'ya biyu da shi. Ya aure ta. Ba wai don kin yi ciki da saurayi shi yake nunawa ba zai aure ki ba. Batun ya shafe ki, batun ya miki kiss a gefen kunnenki ko a ɗan goshinki ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne, cika ciken soyayya ne wannan. Dole in kina tare da namiji fa kin faranta masa. Me ne faranta wannan? Shine lokacin da yake buƙatan sa ki yadda ki bashi haɗin kai. Shi yasa ke ma idan kin tashi neman biyan buƙatan ki zai biya miki buƙata ba tare da ciwon kai ba. Ki bar shi idan ciki ya shiga tsakaninku, ki bar shi. Ba shi ne baya son ki ba, zai aure ki ba wai ƙyamar ki zai yi ba. Ku yi ciki sau ɗaya, ku yi ciki sau biyu, ku yi ciki sau uku, shi zai nuna miki yana ƙaunar ki, yana begen ki. Namiji baya ƙin mace, sai dai in halayyar ki ta sa ya ƙi ki. Ciki a soyayya ba wani abu ba ne. Idan kun yi ciki kada hankalinki ya tashi, ki ce ki ya miki ciki baya ƙaunar ki, a'a. Ki ce to baby, ciki ya riga da fa ya fito. Yanzu ya za a yi? Eh to baby, a cire cikin nan. Ko kuma a'a baby, zan turo iyayena kawai a auren nan a rurrufa ki je ki haifu, sai ki ga watan ki 9 cicif kin haihu a gidan mijinki. To kun riga da kun yi kayan ku. Me a ciki? Mata nawa suke auren nan da ciki wata 9 cicif ba a ɗaura ko kwanaki a kai suke haihuwa. Ki buɗe wa saurayinki hanyar da za ku zauna lafiya da shi, ba wai hanyar da za ku dinga yin faɗa da shi ba. Zubar da ciki ba wani abu ba ne ba. Ki bar saurayinki ya more soyayyansa, ki bar shi ya huta takaicinsa. Ko kin fi so ya tafi gidan karuwai ya je ya dinga zinace zinace, ga kinan halak malak ɗinsa. Ai ke ce halak malak ɗinsa wanda za ki rufa masa asiri. Duk duniya ba mai rufa maka asiri in banda abu guda uku, daga mahaifiyarka sai budurwarka sai kuɗi. Waɗannan abu guda ukun su za su rufa maka asiri: mahaifiyarka, budurwarka, kuɗi. Ya za a yi kina tare da saurayi zai ɗebo guntun problem ɗinsa ba za ki sauƙi masa ba? Yana buƙatar ya dawo daga ɗan kasuwa, ki ɗan man masa tausa, ki ɗan mammatse shi, ki masa kiss, ki shafe shi ya samu na bacci. Ba wai kawai ki zo masa da warin baki, "Baby, ni yau kan ma a gida an yi abun da ba zan iya ci ba, kaza kaza," ya ɗauki mota kin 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 ya je ya saya miki abin da ke so, ke kuma ki karkara ki tafi ki bar shi a haka. Yana buƙatan ki masa massaging, ki masa massage, ki shafe sai ya ji daɗi. Idan ya koma gida sai ya ji daɗin bacci. Kuma ciki a soyayya na sha gaya muku ba haramun ba ne. Ki bar shi ya miki ciki sau ɗaya sau biyu, nan ne za ki gane yana son ki ko baya son ki. Ciki a soyayya shi yake ƙara danƙon soyayya. Wallahi in namiji ya miki ciki sau ɗaya, namiji ya miki ciki sau biyu, namiji ya miki ciki sau uku, to shi yake nuni da zai aure ki, auren ku kuma zai yi lasting. Kar ma ki bari wai dan ya zo shi ya taɓa ki, ki dinga wa'insu abubuwa kamar mahaukaciya, kamar mai bori, ki tada bori. A'a, zubarwa kanki mutunci zaki. Wai da ake cewa in kin ba da kanki ne mutuncin ki zai zube, a'a, in kin hana kanki ne mutuncin ki zai zube. Ki buɗe masa ƙofar da zai yi wasa da ke. Wasa a soyayya yana ƙara danƙon soyayya. Yawun ƴa mace yana ƙara kaifin basira wa saurayinta. Yauwa, na ga kamar wa'insu idan sun yi ciki da samarin su hankalin sai yana tashi. To ki daina ɗaga hankalin ki dan kin yi ciki da saurayi. Kai kuma ka zake ka mata ciki sau ɗaya sau biyu, a nan ne ma zaka gane lafiyanka, wanda ko ka yi aure zaka iya haihuwa ko ba za ka iya haihuwa ba. Wannan shine.
Wai me ya faru da wannan yarinya Armani ne? Na ga duk inda na kaɗa a cikin comment section sai in ce wa yake son ina da update ɗin Armani, wa za a tura update ɗin Armani? Duk da cewar na san update ɗin ba zai wuce maganan Malawu ba, sai dai na daɗe ina tunani cewar wai wannan yarinya ba ta da mafaɗa ne. Tun da na fara kallonta na tausaya mata, shin ba ta da mafaɗa ne, ba ta da iyaye wanda za su mata faɗa ne, ko 'yan uwa wanda za su mata magana? Sai dai ina so in yi amfani da wannan damar in yi wa mutanen da suke da update ɗinta ko mutanen da suke yaɗa nasiha cewar ku ji tsoron Allah, ku sani cewar Duk abin da ka ga mutum yana yi, ba wayansa ba ne, ba dabararsa ba ne, ko ba sakacinsa ba ne, jarrabawa ce daga Ubangiji. Ku sani, abin da kuke yi na yaɗa update ɗin haramun ne, kai kuma wanda kake nema ka kalla haramun kake aikatawa. Don haka jama'a, dan Allah dan Annabi, mu guji yaɗa barna, mu mai da hankali kan abin da yake da mahimmanci a rayuwarmu. Irin wannan abubuwan duk ba abu ne mai mahimmanci ba, abu ne da za mu tsaya ana ta maganganu a kai. Sannan dan girman Allah, makusantan wannan yarinya, dan Allah su jawo ta a jiki, su mata nasiha, su nuna mata rayuwa, domin wallahi tausaya mata nake. Yarinya ƙarama irin wannan tana wasu abubuwa wanda kana kallo, in kana da imani sai ka mata kuka wallahi. Dan Allah jama'a, mu mai da hankali wajen yada aikin alkhairi ba aikin alfasha ba. Allah Ubangiji ya samu dace.